Yau zan yi magana akan wannan kalmar ta have to, wanda wannan kalmar a gurguje kawai tana nufin ya kamata. Mako irin na Turawa suna cewa gotta. You gotta go to school. Maimakon su ce you have to go to school, sai su ce you gotta go to school. You gotta go to school. So suna ce mata ko da yake mu je akan darasinmu. Wannan kalmar ta have to tana nufin ya kamata. Misali, duk abin da zaka ce da Hausa ya kamata kai kaza, to sai ka ce you have to. Ya kamata ta yi kaza, she have to. Ya kamata ya yi kaza, he have to. To wannan have to ɗin da ita ake amfani, duk da akwai hanyoyi mabambanta. Ana cewa you are supposed to go ko kuma you are supposed to do something, but have to ɗin nan ita ce kalma mafi daɗin amfani. Saboda haka mu je nuna muku yadda ake aiki da ita ba tare da ɓata lokaci ba. Idan muka zo a wajen spelling, for example, za mu ɗan yi spelling akan abin da ya shafi shi wannan have to ɗin domin mu babba da misalai ta yadda za a iya amfani da ita kuma a gane ta cikin sauƙi. Misali, yanzu kana da ɗa ko ‘ya, kana so ka ce ya kamata ka je makaranta yanzu ko kuma ya kamata ki tafi makaranta mana. To kawai abin da za ka yi shine sai ka ce you have to go to school now. Ga you dama ita ce take nufin kai a Turanci ko kuma ke ko kuma ku da Turanci dai tana ɗauka. To sai in ce you, sai in sa have to ɗita. You have e. You have to, sai in sa go. You have to go to. Wannan go ɗin tana nufin ba wannan to ɗin yana nufin izuwa. You have to go to. Ya kamata ka je ko kuma ya kamata ki je. You have to go to, sai in sa school. School. You have to go to school, kana iya sa now ko tomorrow ko kuma later. Ya kamata ki tafi makaranta ko kuma ya kamata ka tafi makaranta. You have to go to school now. Ya kamata ka tafi makaranta. Dama na ce muku have to ɗin nan ita ce take ɗaukan ya kamata. So dalilin da ke sa wani lokacin sai Turawa sai Turanci mu kasa ji shine gaskiya ana samun problem na pronunciation ko kuma wani lokacin ma yadda suke faɗin kalma. Yanzu a American English ko kuma in ce a British English, wannan Turancin kawai abin da zai ce maka you have to go to school. In ma haka ta sa'a ya ce ma you have to ɗin, to sai dai ya ce ma you have to go to school. Yanda suke yi shine suna haɗe da wannan misali kawai haka za ka ga sun maka haka. Ina tunanin na manta yanayin yadda spelling ɗin yake, amma kawai za ka je ya ce maka you have to go to school, you have to go to school. Kamar misali za ka ce haka da Hausa you've, he kawai ka je ya ce ma you've, kawai ya sa ma to go to school ɗinka. You've to go to school, you've to go to school. Ba zai ce maka wai you have to go to school ba in dai Bature ne. Amma a American English nan abin yake. A American English da abin da za su ce ya kamata, sai ka je ya ce ma you gotta go to school, you gotta go to school, you gotta go to school, you gotta doing something good. Ba wani magana su you have to da suke tsayawa. You gotta ɗin kawai zaka ji suna faɗi. To wannan shine wani lokacin zaka ji Turawa suna Turanci ba ma fahimta. Wannan shine dalilin da yasa nake ɗan zaƙulo mana irin waɗannan kalmomin ina kawo mana domin ka dinga fahimta ko kuma in ce domin ya dinga taimaka maka da lokacin da za su Turanci ka dinga ji. Yanzu mu ba da wani sentence na wannan have to ɗin nan na spelling domin mu ga yadda take aiki again. Misali, za mu ce ya kamata mu je ko kuma ya kamata mu ziyarci misali Saudi Arabia. Ya za mu yi amfani da wannan? Sai mu ce we, dama we shine mu, shine pronoun na mu. Wannan we ɗin nan yana nufin mu. To sai mu ce we have to, we have to, we have to, sai mu ce visit. We have to visit. Bari in ɗan gyara wannan visit ɗin nan. You have to visit, visit, visit. Wannan sai na cire wannan i ɗin nan. Wannan visit ɗin nan shi kuma yana nufin ziyara. Dalilin da yasa nake kawo mana duk kalma idan na kawo nake ɗan kawo fassarar ta, saboda akwai wanda za ka ga shi gabaki ɗaya a case ɗin Turanci ma shi ba wani kalmomi yake da su sosai ba. To shi yasa wannan visit ɗin yana nufin ziyara. We have to visit. To ina za mu visit? Ina za mu yi visiting? Sai mu ce Saudi Arabia. Misali Saudi Arabia. Ni anya na ma iya ma sa ma Saudi Arabia ɗin mu gani, ina tunanin haka ne.
To, we have to visit Saudi Arabia. Ya kamata mu ziyarci ƙasar Saudi Arabia. So yanzu nan fa idan Bature ne zai maka wannan turancin, kawai sai dai kawai ka je ya ce, kana nan kana jira ya ce "we have to", sai dai kawai ka je ya ce "We gotta go, we gotta visit Saudi Arabia. We gotta visit Saudi Arabia." Ba zai tsaya wani ce maka wai "we have to visit Saudi Arabia" ba, yadda kawai ka je ya ce "We gotta visit Saudi Arabia." Idan kuma Baturen Ingila ne, sai ka je ya ce maka "We've to visit Saudi Arabia, we've to visit Saudi Arabia." Dan ma dai ina ɗan a gurguje nake karatun, da duk na kawo maku yanda suke yin turancin su suma. Me next? Misali, kana da mata ko kuma kana da budurwa, waɗannan duk za mu yi amfani da su ne waɗannan mu saka su a cikin sentence ɗinmu. Mu duba mu gani, me budurwa? Ana cewa soulmate. Soulmate. A Musulunce babu girlfriend, saboda girlfriend da za ka ji ana cewa a ce girlfriend, girlfriend, ita girlfriend ana nufin budurwa da kake da ita, sannan kuma ana yin mu'amala da ya shafi na aure. Okay, ana ɗan yin hayaniya a nan. Budurwa, kana da budurwa kuma sannan ana yin mu'amala abin da ya shafi mu'amalan aure da ita, to shine ake nufi da girlfriend. Shi yasa a Musulunci sai dai a ce soulmate. Bari na rubuta mana mu gani. Yawwa, haka ake rubuta soulmate. Haka, ko da yake bari in gyara wannan O ɗin nan. S O U L M A T E. Wannan shine yake nufin budurwa a Musulunci, not girlfriend. Soulmate shine budurwa a Musulunci. So, misali, ya kamata budurwata ko kuma ya kamata in je in ga budurwata ko kuma ya kamata in haɗu da budurwata. Sai ka ce I have to. Wannan shine ya kamata, ya kamata in, I have to meet shine haɗuwa. Wannan meet shine nake nufin kalmar haɗuwa. I have to meet with my soulmate. I have to meet, sai in sa with ɗina. I have to meet with, sai ka sa my soulmate. Soul. I have to meet with my soulmate. Misali, menene da daddare? Sai ka ce tonight. Tonight. Haka shine da daddare. Tonight. I have to, ga nan guririn. I have to meet with my soulmate tonight. Ya kamata in haɗu da budurwata da daddare. Wannan abin ya ɗan fito, ya ɗan kange min gaya a nan guraren na sama, amma dai haka dai nake ƙoƙartawa, duk da ma dai darasin ya zo ƙarshe. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan kalmar da muka kawo da kuma sentence da kuma spelling da muka gabatar akan wannan kalma mai suna have to. Nan duk akan ta muka wannan darasin. Ya kamata, have to, ya kamata. Wannan shine darasinmu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.